Mai sauraro, Assalamu alaikum. Abdulrahman Hamisu na Madina ke muku sallama a kashi na 25 na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan sabuwar fasahar zamani ta AI, wato fasaha mai aiki da basira tamkar mutum. Shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali musamman a duniyar kimiyya da fasaha. Kuma da take yau Juma'atu babbar rana, muna tafe da amsoshin tambayoyin da kuka aiko mana. Kamar kullum, shirin kan fara ne da darasinmu na yau da kullum wanda shehin malamin kwamfuta Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe ke yi mana. A yau ma Dr. Gwadabe ya ɗora da darasi na musamman akan fasahar AI.
A shirinmu na yau za mu yi duba da fasahar da Dr. Bello ya magana a jiya na wadda ake koya kwamfuta iya rubutu na mutum. To, ina so in magana ta ɓangare guda biyu in tattauna yadda ake samar da irin wannan fasahar. Na farko akwai shi asalin gane rubutun wane, a bambanta rubutun mutum daga na wani. Shi wannan ana kiran shi handwriting recognition. Wato idan ni ne rubutu, kwamfuta ta gane kan cewa ni ne na yi ba wani ba. Sannan idan wani ma daban yayi, shi ma ta iya fahimta kan cewa ga wanda ya rubuta, har izuwa yawan mutanen da ake so a koya mata. Za a iya koya wa kwamfuta rubutun mutane bila adadin. Abin da ake buƙata na farko shine samun data. Datar kuma a nan shine irin rubutun. Misali, in aka bani ne ta rubutu ko kuma akwai rubutuna da ni na da ko ina firamare ko sakandare, to aka ɗauki nawa, aka ɗauki na wasu mutane haka da yawa. To ta wannan hanyar in aka samu model ɗin da aka yi training, za a koya kwamfuta shi gane bambancin rubutuna da kuma rubutun wani. Na biyu kuma shine sai amfani da kamar robot, kamar shi hannun da ake magana kan cewa yana yin rubutun, to shi ma sai a koya mai. Idan farko aka yi recognizing, aka koya wa kwamfuta gane rubutuna, na biyu kuma sai a koya mata yadda za ta rubuta. Shi kuma yadda za ta rubuta ana amfani da robot ne, yadda zai ga cewa ga abubuwan da aka rubuta sai ya koyi copying. Copying ake koya wa robot ɗin. Zai zama misali a cikin screen ɗin kwamfuta an yi rubutun nawa, sai kuma shi robot ɗin ya koya daga wannan yana rubutawa. To ta wannan hanya ne ake koyar da wannan fasaha na handwriting recognition farko, wanda za a yi shi software, kamar software kenan, sannan kuma a ƙara da hardware component ɗin kamar robot, wanda zai zama shi ta wannan hanya an koya kwamfuta ko kuma mutum mutum ko kuma dai robot dai in general iya rubutun hannun mutum.
Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe kenan, kuma nan gaba kaɗan za ka sake dawowa da amsoshin tambayoyin mai sauraro. Yanzu kuma za mu je ga Dr. Bello Habib Galadanci da aka fi sani da Ɗan Bello, wanda a yau ya yi mana bayani kan fasahar AI mai aikin noma.
Jama'a, salamu alaikum. Yau ina so in ba ku labarin irin ci gaba da ake samu da fasahar AI ta wajen ɓangaren noma. Yanzu ai idan mutum yana so kamar zai zuba taki a cikin gonarsa, sau da dama dama sai ka san daidai ina iyakar gona take, sannan ka ringa bi ɗaya bayan ɗaya kana fesawa ko ka ringa amfani tarakta ko mota, amma dai sai dai kana tare da wannan inji ɗin ko na'urar da take watsa wannan taki. To amma yanzu an samu ci gaba ta amfani da fasahar AI na inda za a iya zana kamar wannan tsuntsun mai tashi ko drone, za a iya zana masa ya san daidai ina ne iyakar gonar da inda zai iya zagayewa ya je ya dawo. A ce to nan ne inda ake so ya fesa wannan magani, sai a cika mishi maganin a cikin tumbinsa. Ya tashi ya zagaye gonar yana watsa wannan maganin har ya je ya dawo ya kammala baki ɗaya, sannan ya zo ya ce maka gashi na ya kammala. Kana zaune a cikin gida ko a kan kwamfuta kana ganin aikin da yake ba tare da ka fita ka je ka yi komai ka sha rana ba. To wannan yana ɗaya daga cikin fasahohi da ci gaba da aka samu na fasahar AI wajen ɓangaren noma kenan.
Madalla Ɗan Bello. Yanzu kuma za mu je ga Samira Sa'ad Zakirai wadda za ta kawo mana rahotonta na hatsin bara.
Hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa ta ce ta lura da cewa wasu rahotanni na yawo a shafukan sada zumunta cewa an yi kutse a shafin hukumar na X, inda hukumar ta ce wannan ba gaskiya ba ne. Sakamakon waccan jita-jita ne ya sa hukumar take sanar da al'umma cewa shafin nata na X yana nan daram.
Sai dai hukumar ta ce a ƙoƙarinta na sabunta shafin nata ne ya sa aka samu tangarɗa ta na'ura, amma a yanzu sun ɗauki matakin gaggawa domin shawo kan lamarin. Hukumar ta sanar da cewa shafinta na X zai dawo aiki kamar yadda aka saba nan ba da jimawa ba. A wani labarin kuma, kamfanin intanet na Elon Musk, Starlink, na kafa tashoshi na ƙasa a faɗin Najeriya a wani muhimmin mataki da nufin inganta hanyoyin sadarwa a ƙasar. A cewar wata majiya, za a gina guraren ne a kan kusan faɗin eka 29,000 a wasu jihohi uku da ke faɗin ƙasar nan da suka haɗar da Legas da jihar Ogun da kuma Fatakwal. Samira Sa'ad Zakirai, Freedom Radio.
Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kake saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi sabuwar fasahar zamani ta AI da abubuwan da ta ƙunsa, tare da wasu damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet, tare da ni Abdulrahman Hamisu na Madina.
Ga 'yan siyasa ita media ku duba, nan ne gurin jawo tsokana da zamba, nan ne gurin ce magwanin ka bai iya ba, nan ne wurin nuna abin da bai yi kyau ba, nan ne wurin haddasa gardama da gaba, dandali ne ake ba na fa'ida ba. Batu na alkhairi ba a san azawa, batu na sheri shine abin gwadawa, ‘yan mintuka ka gani yayi zagayawa, duk duniya kowa za ya yo ganowa. Sirrin wanin kanin kaya bayyanawa, babu da na sani tun da bai gama ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Idan yana waƙar wasu za su tsargu, bare a ce an sanyo kiɗan kalangu, ga wanda bai da fahimta ko zani zago, suna tunanin rushe masu katangu. Ina nufin wasu su zama kamar guragu, ni kwaɗan iya ban yi nufin hakan ba.
Barkanmu da dawowa. Yanzu kuma za mu je ga Abdulrahman Ado Baba da rahotonsa na Ga Wani Abu Akan Matar Sarki.
Fitacciyar cibiyar nazarin ilimin bayanai ta Arewa Data Science da ta yi fice wajen koyar da ɗalibai ilimin kwamfuta a arewacin Najeriya, yanzu haka ta fara ba da dama ga masu sha'awar cin gajiyar darussan da take koyarwa kyauta. Darasi na farko da za ku iya nema shine Python Programming, wanda za a yi karatu cikin watanni 2. Sai R Programming for Data Science, wanda shi ma za ku iya kammala shi cikin watanni 2. Darasi na uku shine Deep Learning with PyTorch, wanda za a shafe watanni 4 ana karatu. Sai darasi na huɗu shine Natural Language Processing NLP, wanda shi ma ake yin sa watanni 4. Za a rufe damar neman shiga darussan Python da R daga ranar 16 ga watan Satumba mai zuwa. Sannan za a rufe neman shiga NLP da Deep Learning a ranar 20 ga watan Satumba mai zuwa. Wani abu shine wannan karatuttukan za a riƙa yin su ne ta online, saboda haka za ku iya shiga ko sanya 'ya'yanku su yi rijista. Domin neman shiga wannan karatu sai ku ziyarci arewadatascience.github.io. Za ku iya samun wannan link ta zaurenmu na WhatsApp da kafafenmu na sada zumunta. Abdulrahman Ado Baba, Freedom Radio.
Madalla takwara. Yanzu kuma lokaci ne da za mu saurari wasu daga cikin amsoshin tambayoyin da kuka aiko mana, waɗanda Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe ya amsa.
Akwai wanda ya tambaya wai shin computer vision za a same shi ne a cikin kwamfuta ko Microsoft ko wani abu, yana so ya san yadda zai iya koya. To wannan shi asalin computer vision ba a Microsoft ko Office ko wani abu ne za ka yi installing ba. Ya danganta da wani irin application kake nufi na computer vision ɗin. Yanzu ɗauki kamar shi wannan fasaha da muka yi magana ta face recognition ko kuma facial expression recognition. To abubuwa ne guda da yawa ake haɗawa. Na farko ana buƙatar kyamara wadda za ta ɗauki hoton fuskar ko hoton mutum. Idan aka ɗauki kyamara ɗin nan aka sa ta ta ɗauki hoton mutum, sai a haɗa ta da kwamfuta wanda ita kuma za ta karɓi wannan hoton, sai ta sarrafa shi, sai ta gano kan cewa daidai ina ne fuskar ko kuma wani expression ne a jikin fuskar.
Idan mutum ya taɓa amfani da application kamar Photoshop, zai ga kan cewa shi ma farko sai kai uploading hoton, sannan kuma sai a ɗauki wasu commands kala-kala da ake iya amfani da su. To wasu daga cikin commands ɗin da shi ma Photoshop yake amfani da yanzu akwai fasaha na computer vision. Sannan wannan yana nufin kan cewa ba wai za ka samu computer vision ko wani abu na computer vision a matsayin application guda ɗaya ba ne ba. Za ka same shi an ƙunsa shi ne ko an saka shi a cikin wasu applications ɗin wanda ta hanyar haka ake amfani da shi. So ba wai abu ne da zai zama a kan kanshi shi kaɗai ba. Tambayar mu ta gaba daga Rabi'u Hassan ana cewa menene bambancin applications ɗin nan na AI kamar su ChatGPT, kuma idan mutum ya yi tambaya amsa iri ɗaya suke bayarwa dukansu? To, babban bambancin guda biyu ne. Na farko, yaya aka yi su? Akwai hanyoyi daban-daban da ake iya samar da wannan fasaha ta AI. To, na bambancin farko kenan da za a iya samu. Na biyu kuma, bambancin da za a iya samu shine da me aka yi musu training, wato data. Zai iya yiwuwa wani ya fi wani daga cikinsu yawan data, ko kuma a'a wani an fa koya mai shi, an fi yin training ɗin shi da wata takamaimiyar data domin ana so ya zama cewa fasaha shi ta fi ƙarfi a wani ɓangare. A misali, za a iya training ɗin AI ta ɓangaren kiwon lafiya wanda za a ga kan cewa fasahar shi ta ɓangaren kiwon lafiya ta fi ƙarfi akan wani ɓangaren. Bambancin kenan. Sannan ya tambaya kan cewa kuma idan aka yi musu tambaya amsa iri ɗaya suke bayarwa, to idan tambayar ta alaƙanci wani abu ne da yake da tabbasi, kamar misali yau yaushe, ƙarfe nawa yanzu, wanda daman dole amsa ɗaya za a bayar. To idan kai tambayar nan da Turanci, in dai model ɗin nan masu kyau ne, to amsar da za su baka iri ɗaya ce. Amma idan kai tambaya ta misali neman shawara, to wannan tunda abin da aka yi training ɗinsu da bambanci, kuma yanda aka yi su da bambanci, za ka samu bambanci wajen wannan shawarar da za su baka. To, a mai sauraro za mu tsaya a yanzu a haka a waɗannan tambayoyi. Insha Allahu sati mai zuwa za mu ƙara ɗaukan wasu tambayoyin naku mu amsa. Waɗanda ba su ji amsar tambayoyinsu ba, muna fata za su yi mana haƙuri zuwa shirye-shiryenmu na gaba. Na gode.
Dr. Tajuddin Gwadabe kenan. Kuma domin shiga zaurenmu na WhatsApp don aiko da tambayoyi ga wannan shiri, sai ku tuntuɓe mu a lamba 09035830253, wato 09035830253, ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Nigeria. Muna nan muna dakon sakonninku. Kuma da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe. A madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwa ta Freedom Radio, ni Abdulrahman Hamisu na Madina da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.